Ni ko tun da ka dawo ƙasar nan, ka leƙa gidan maƙotan nan ka gaishe da kowa?
Allah ba samu na shiga ba.
Ai ba a haka. Kullum abu da nake gaya maka kenan. Maƙoci na da muhimmanci. Maƙoci wani lokaci ya mafi ɗan uwa muhimmanci. Dan abin da maƙoci zai maka na gaggawa na taimako, ɗan uwanka na nesa ba zai iya maka ba. Eh? A lallai ka leƙa, ka je ka gaishe su, ka ga lafiyar su, amma ka yi tafiya shekara 2 ka dawo kuma shi kenan ka shantake ba yadda za ka ji ka abin nan, ai ba haka ake ba. Ka fahimta? Ka gane?
Haka ne.
Yawwa, kuma ina gaya maka maƙocin nan fa, kar ka ce sai mai iko ko mai wadata ko matashi ɗan uwanka, da babba da ƙarami, da mace da namiji, da talaka da mai iko, duk shari'a ta nuna ka girmama su. Ka ji lafiyar mutum, ka ga halin da yake ciki, ka jajanta ko ka yi ta yin munna ko wani abu mai kama da haka. Shine makotaka, shine kuma yan uwantakan musulunci.
Insha Allah abu zan shiga.
To sai na dawo.